Bismillahirrahmanirrahim. Haɗin kai. Babi na 8. Ba ni da aiki sai tunanin mijina, wanda kullum kayan sawarsa da ya bari nake shimfiɗawa ina kwanciya a kai. Haka kuma na dinga gasa kaina har na wanke sumul. Yaya Salman da Wodkas suke zuwa mu yini muna buga game, suna ebe min kewa. Yau ma muna yin game ɗin ban san sanda na koma tunanin Bature ba. Yanda muka yi rayuwa tare nake matuƙar ƙaunarsa. Kuka na fara wanda ban san na fara ba. Sai shashshekar kuka na suka ji, wanda sun riga da sun saba da haka. Yaya Mahmud ya ce, "Sista, mene haka kuma again?" Katin yana hannuna na jiƙe su da hawaye. Na ɗaga kaina sama ina kuka na ce, "Ina son sa, ya zan yi? Ina ƙaunarsa." Na ƙara rushewa da kuka. Duk suka tsaya suna saurare na cike da tausayi suka yi jugum-jugum. Yaya Mahmud ne ya katse shirin ya ce, "Ya kamata kawai mu je mu roƙi Abu ta koma gaban Hajiyarmu saboda za ta fi samun natsuwa. Sannan tunda result ɗinta ya fito kuma sun yi kyau sai mu kai ta ko college ne ta yi karatu, ko ta rage tension." A hankali ina share hawayena na ce ba zan iya karatu ba a halin da nake ciki, ba zan iya komai ba face sallah da addu'a. Allah ya haɗa ni da mijina, kar ku ɓata kuɗinku. To amma ai za ki koma gida ki ci gaba da zama ko? Eh, idan Abu ya yarda ba. Bayan kwana 2 suka roƙi Abu da ƙyar ya haƙura na dawo gida, shi ma sai da manyan gari da su kawu suka sa baki, sannan ya yarda na tattaro kayana na kulle gidan muka je har gidan mai gari, na ba shi key muka yi masa godiyar aron gidan da ya ba mu kyauta. Bayan na dawo gaban iyayena, babu abin da suka sassauta a gare ni, yanda suke min da haka ma yanzu, ga tunanin mijina, na rame na fige na yi duhu kamar ba ni ba. Bayan na kwashe wata 3 a gida jahilcin mutan ƙauye suka fara maganganu, ya kamata na manta da auren da ke kaina na yi aure nan gaba dama ba a sani ba, ko ba sunansa Aliyu ba, kawai aka ɗaura aka yi masa waliyyai. Ba na fita ko'ina kullum ina gida ina kiyaye igiyoyin aurena, na tabbatar sunansa Aliyu kenan tunda na ji ya faɗa da kansa, bayan ya dawo hayyacinsa. Kullum burina na zauna ko na kwanta na yi ta tunano rayuwata tare da mijina, wata rana na yi dariya wata rana kuka. Na yi tunanin saduwata da shi ɗaya zan samu cikinsa, da na yi murna, amma Yaya Salman ya kai ni har asibiti babu ciki a tare da ni, ban ji daɗi ba. Na so zan ga ɗana jinin abin ƙaunata ɗan Bature. Mai mashin da ya kai ɗan Bature Gombe City na nemo na tambaye shi labarin abin da ya gani, ai ko ya bani labari. Ƙarshe ya ce na ji da Turanci ya ambaci a kai shi airport, kuma da alama ba ɗan ƙasar nan ba ne, don yaren da yake babu shi a ƙasar nan. Kalar fatarsa ma ta nuna. Hawaye ya ziraro min, na san ma har abada ba zan sake ganinsa ba, ya kamata na haƙura, amma zuciyata ta kasa hakan. Kawai na ci gaba da kai wa Rabbi kuwwati wal jarabatu kukana. Na ƙara kwashe aƙalla wata 5, amma na kasa haƙura. An yi faɗan an yi nasihar an gaji an ƙyale ni haka. Inda Allah ya taimake ni ya bar agogonsa na diamond mai tsadar gaske da kyau, ga zoben azurfarsa mai kyau. Chain ɗin sarƙa na samu na zura ta cikin zoben ya zama kamar sarƙa mai zobe, na sa a wuyana da ita nake kwana ina tashi. Haka agogonsa duk da ya yi min yawa haka na ɗaura shi a hannuna ya zauna ɗaɗas, ya yi min masifar kyau. Kowa sai ya kalli hannuna. Atine 'yar uwar Hajiyarmu wacce ke zama a kudu can ɓangaren Inyamurai ita ce ta zo gida, tare da 'yarta budurwa Safara'u. Sun zo gidanmu ta ga halin da nake ciki. Ta ce, "Hadiza, me zai hana na tafi da Fadila can kudu, ta samu salama, sannan za ta samu aiki tana kula da kanta. Yanzu kin ga Safara'u a kamfani na arna take aiki tana goge-goge da shara. Da kin bar Fadila sai na kai ta aiki ko wani kamfani ko gida ko ofis ɗin wasu, tana ɗan aiki suna biya da tsada, musamman idan mutum ya iya aikin ga tsafta." Baki na taɓe na ce, "Me zan yi a kudu ina da aurena?" Hajiyarmu ta ce, "To da surutun da mutanen garin nan suke yi ai gwara ki koma can, ko banza ma huta da munafunci." Hajiyarmu ta shawarci Abu, shi kuma ya ce a dawo lafiya. Ni da zagin da take jawo min ai gwara ta tafi can, ta zo mana da yawo. Anty ma ta ce da mun huta wallahi. Yaya Salman na kai wa ƙara amma nasiha ya mun, gwara na tafi, amma na riƙe mutuncina da igiyar da take kaina.
Ya dinga min nasiha kar na bijirewa Hajiyarmu again. Kaucewa umarnin iyaye yana kawo matsala. Ba a son raina ba ranar da Atine za ta tafi tare da 'yarta Safara'u, na shirya da akwatita ƙatuwa na bi su. Mun yi sallama da iyaye, 'yan uwa da abokan arziki. Yaya Salman Musa Mahmud har tasha suka raka mu tare da bani 20,000 cash, ba tare da na san wannan state za mu je a Najeriya ba. Gani nake kamar wata rana ɗan Bature zai zo nema na ƙauye. Har Sallahu na bari idan ya dawo zan siyi waya a can zan na kiran gida mu gaisa. Idan ya dawo a sanar da ni. Ban san birni ba sai da yawo a shiga a fita bare kudu. Haka muka je tasha na ji ta ce Legas. Baki na hangame na ce Legas kuma? Hawaye ya zubo min. Shi kenan ɗan Bature ba zai gan ni ba har abada. Ina zai gan ni ina gari kamar Legas? Atine kuwa haushi nake ba ta sai masifa take min. Muka shiga mota ƙatuwa doguwa. Ita ta biya kuɗin da komai. Muna tsakiyar arna ƙarfe 4 na yamma motar mu ta hau titi. Tafiya muke ba ji ba gani. Safara'u sai dariya take min yanda nake ta sheƙa barci. Ita kuma wayarta Tecno take dannawa tana chat, ta sa earpiece a kunnenta. Kujerarmu kusa muke a jere. Atine kuma tana gabanmu tana sheƙa barci. Safara'u ta ce Fadila ungo sa kunne ɗaya, na sa ɗaya mu yi kallon Nigerian film a wayata. Kafaɗa na maƙe na ce a'a, ke ni fa da na yi komai a rayuwata wanda ba addini ba gwara na yi tunanin mijina, ya fiye min komai nishaɗi. Atine ce ta zuba min rankwashi shashasha. Kina wahalar da kanki a kan mutumin da ya riga da ya manta da ke, bai san ki ba marar zuciya. Jin ta ce ɗan Bature ya manta da ni wani kukan rashinsa ya taso min, na fashe da kuka. Baki Safara'u ta riƙe ta ce ke kuwa Fadila wanne bala'in ƙaddara ce ta afka miki ta soyayya, Allah ya yaye miki. Kukana nake yi har barci ya sake kwashe ni. Ban farka ba sai da mota ta tsaya za a yi sallah. Masu fitsari da siyan abinci ma su yi. Sallah muka yi Atine ta siya mana kaza da yogurt har gurasa. Mota ta ci gaba da tafiya. Muna cin abincinmu har muka gama. Sai da gari ya waye ƙarfe 11 muka isa Lagos. Lokacin ana share ruwan sama, amma haka mutane ke harkokinsu. Abin ya bani mamaki. Saɓanin mu Arewa idan ana ruwa to ba mai fitowa. Atine ba ruwanta ta tare mana taxi muka shiga. Sai unguwarsu ta talakawa, wanda Hausawa 'yan cirani da talakawan Hausawa da kuma arna talakawa 'yan bariki
ke zuwa, nan muka nufa. Wani gida mai bene sama da ƙasa duk da cewa tsoho ne ya kwararrabe, amma dai 'yan haya ne sama, wasu yare ne Yoruba, ƙasan kuma na Atine ne ta kama haya, amma ciki ya sha gyara. Falo ne sai ɗaki biyu da toilet, sai kicin, ba laifi akwai rufin asiri na talaka. Gidan muka gyara fes. Sannan Atine ta dafa mana jalof ɗin taliya da kifi muka ƙoshi, sannan muka kwanta baccin gajiya. Sai yamma lis muka tashi. Wanka muka yi da sallah sannan muka ɗaura abincin dare, ni da Safara'u. Tuwon shinkafa miyar alayyahu muka yi mai daɗin gaske, ko Atine ta jinjina mana. Atine tana da kirki ba laifi, ga son ɗan uwa, ba ta so ta ga ɗan uwanta cikin damuwa. Haka take koya min aiki da kayan 'yan gayu, saboda kar na je aiki gidan masu kuɗi na kasa komai. Har girke-girke na 'yan gayu take koya min. Waya Tecno 'yar 25,000 ta siya min. Nan Safara'u ta dage wurin koya min yadda ake amfani da har browsing, yanda ko girki zan iya koyar abubuwa ta YouTube etc. Ta ce bari na buɗe miki Facebook da WhatsApp, kya dinga rage tunanin da kike na masifa. Baki na taɓe na ce, tun da dai kin koya min Google da YouTube ya isa ba na fatan mu'amala da kowa idan ba mijina zan gani ba. Dariya Safara'u ta yi ta ce, to Allah ya shirye ki. Na ce amin. Satina 3 a Lagos na yi kyau da ƙiba hasken fatata ya dawo, har na fi sanda nake ƙauye haɗuwa, lokacin da ɗan Bature yana nan. Atine sai jin daɗi take yi tana faɗa wa Hajiyarmu. Kasancewar kusan kullum Atine sai ta sa min katin waya na yi waya da 'yan gidanmu. Ni kaina ina jin daɗin zama. Kun ji ina ta hamma ko gajiya ce ba barci ba ba yunwa ba amma fa ba zan tsaya ba haka za mu ƙarasa in Allah ya ce amma wallahi ba na son tsayawa ne shi yasa. Wata na ɗaya Safara'u ta koma can kamfani inda take aiki a wani reception ana biyan ta. Atine kuwa 'yar kasuwa ce tana saro irin su magi, omo, katin waya etc tana siyarwa. Sannan ita ma tana aikin kula da wata dattijuwa Ibo wacce ɗanta hamshaƙin mai kuɗi ne. Kullum ni kaɗai ce a gida. 'Yan kudu.
Ba zama, mata da maza neman kuɗi, ni nake aikin gida sannan na dafa abin da nake so. Lallai cimarmu da nan da kudu ba ɗaya ba, su dole sai an ci daɗi, iya talaucin mutum sai ya ci mai kyau, lallai dole su fi mu girma da komai. Atine ce ta dawo na yi mata sannu da zuwa, da murmushi ta amsa min ta ce, kina nan ke ɗaya ko sai tunani. A hankali na ce, ai na rage antinmu, da dai ya fi miki sauƙi, ki taimaka wa kanki. Me kika dafa mana? Pounded yam with egusi soup. To bari na ji na huta sai mu fita yawon zaga gari, ke ma kina ganin duniya. Da yake Atine kyakkyawa ce, ita ma 'yar gayu ta waye sosai. Dama na faɗa, duk danginmu kyawawa ne masu hasken fata. Da kin bar fitar nan antinmu komai ba ya gabana. Ni da ma ɗan Baturena zan gani. Faɗa Atine ta fara min. Ke ba ki da hankali na ga alama, so kike ki kashe kanki a kan wani banza wanda bai san ki ba ma. Yanzu idan Atine ta ce ɗan Bature ya manta ni bai san ni ba, shi ne ke matuƙar ɗaga min hankali. Kamar ana zuba min garwashi a zuciyata, kukan tausayin kaina na shiga yi sosai, har sai da ta tausaya min ta lallashe ni, ta ce Fadila ki yi haƙuri, kamar yadda kike da addini, ga sallah da yawan addu'o'i, ina so ki fawwala wa Allah lamarinki, ki ci gaba da addu'a, sai ki ga Allah ya kawo miki canjinsa, ko ya haɗa ki da shi again, ba abin da ya fi ƙarfin Allah. Sai kika ga ya dawo ya ɗauke ki. Inye, ya ka ga Fadila ga ɗan Bature kun santalo yaranku kyawawa. Ban san sanda na fashe da dariya ba, tare da share hawayena na ƙara gyara zama. Na ce antinmu, sai fa ki ga ya dawo ko wata rana. Atine a ranta tana mamakina ta ce ƙwarai ma kuwa. Na ce alhamdulillahi antinmu ya kamata ki nemo min wurin aiki na fara zuwa, saboda na yi sauri na tara kuɗin da zan gyara kaina, sannan da yanda zan kashe wa kaina kuɗi kafin ɗan Baturena ya dawo. Kar ya dawo ya iske ban ci gaba ba ban yi kyau ba. Dariya Atine ta yi tana ganin shirmena zalla. A fili ta ce insha Allah kin kusa tafiya aiki ke ma, sai dai ki zo wajena da yawo. Kin ga Safara'u a kamfani nasu har wurin kwanan aiki ne da su. 24 hours ba hutu amma akwai samun kuɗi. Ke ma nemo miki inda za ki samu kuɗi nake yi, inda ba za ki sha wahala ba. Murmushi na yi na ce Allah ya sa. Bayan sati 2 zazzaɓi mai zafi ya kama ni. Atine ta kai ni asibiti hankali tashe. Bayan gwaje-gwajensu ya nuna hawan jini ne kaɗan, jinina ya hau kaɗan. Dakta ya ce ya kamata idan akwai abin da ke damuna na rage, na daina damuwa. Sannan ya rubuta mana magunguna Atine ta siyo min. Bayan na warke ras, yanda na ƙara dagewa da addu'a na ji sauƙi a raina. Yanzu ga ni da damuwa, amma ba ta damuna sosai, saboda Ƙur'ani da na riƙe ya zama abokina dare da rana. Kar na zo ɗan Bature ya dawo ya iske ba ni da lafiya, ai abin bai yi ba sam. Shi ya sa na dage, na rage sabo da ɗan Bature, ya same ni lafiya, mu ci soyayyarmu. Tunanina kullum yadda muke romancing juna mu ci abinci tare, wanki tare, unguwa tare ko'ina muna tare. Yau kwana 5 kenan kullum sai Atine ta fita da ni yawon zaga gari. Gaskiya Lagos ta haɗu, domin wani yankin ko a Abuja ba za a samu wuri mai kyau haka ba, sai ko Turai, shi ma ba ko'ina ba. Na kwashe wata ɗaya da kwanaki a Lagos muna yawan fita da Anty Atine tana aike na yanzu na fara sanin gari sosai, kasuwanni, supermarket etc. Yau da wuri Atine ta dawo ta ce maza shirya ki je ki siyo kayan kwalliya ke ko kwalliya kin daina, sai dai ki yi wanka kawai ki sa kaya, ba kwalliya kamar ba mace ba. Murmushi na yi kawai na ce, wa zan yi wa kwalliya, wanda zan masa kwalliyar ya yi min nisa. Sai shar hawaye suka tsiyayo min masu ɗumi. Atine jikinta ya yi sanyi ta ce dole ki tafi aikin nan ko aikin ya isa ya hana ki tunani. Saman kujera na zauna dama hijab ne jikina, kaina na rufe gaba ɗaya cikin hijab ina ta kirsar kuka, me ya sa wanda ya saurara tausayi. Atine ta yi shiru tana ji har na gama ba ta ce komai ba ta ce, zo mu je yawo ki ga gari. Haka muka fita ina ajiyar zuciya. Wani eatery muka je ta siya mana snack da ice cream, sai wata burmuƙeƙiyar cinyoyin kaji. Sosai na samu nishaɗi sai na tafi tunanin ina ma da ɗan Bature na zo wannan wajen ba da Atine ba. Washegari da yamma liƙis Atine ta ce na shirya yau zan tafi gidan aiki. Atine ta ce sai dai ki yi haƙuri, ba a samu kamfani ba sai gidan wata Igbo Girki kawai za ki dinga taya ta a kicin, mijinta ba ya cin abincin 'yan aiki, so ba ta son wahala da yawa, girma ya kama ta kuma. Wata za ta dinga biyan ki 20,000. Ya kamata ki buɗe akawun.
A Maryam, lafiya yake ta sauri haka ko ranar nan ba kya ji? Ke dai bari Zainab. Sauri nake yi zan je kantin kamshi in kwaso rabona. Kantin kamshi kuma? Kware kuwa kantin kamshi. Kar da yake ce mana baki da labarin shahararren shagon nan da ke cikin kasuwar Sabon Gari wanda yake a Jambulo Block A mai namba 226. Wanda suke sai da turaruka masu matuƙar ƙamshi da daɗi kuma ga sauƙi abin sai wanda ya je. Kai kai ke ban gane ba. Mu da bamu je ɗin ba sai ke mana bayanin kalolin turarukan domin mu zo da shirinmu. Duk inda na ga kin fato tabbas wajen akwai kaya masu kyau. Ƙawata ba za ki gane ba. A taƙaice dai bari na faɗa miki kaɗan daga ciki, saboda sauri nake yi kin san kayan siya sauka jiya, waɗanda suke ɗaukowa daga Saudiyya. Ke ban gane ba. Kina nufin har a Saudiyya suke ɗauko turaruka? Ai ba a nan ya tsaya ba. Ba a Saudiyya kaɗai ba har da Dubai suna ɗauko turaruka shi yasa kika ji na ce miki kantin ƙamshi zan je. To ai ko idan haka ne, zan so na ji kaɗan daga cikin kamfanonin da suke ɗauko turaruka domin ko nima ina so in taho da tawo zugar domin mu ziyarci wannan shago. Kai ƙawata, duk saurin nan da nake dai sai kin takura ne. To bari dai in faɗa miki kaɗan daga ciki. Kin ga shi wannan kamfani da zan faɗa miki yanzu wato Almas. Suna sai da su Arabian Oud ne da su Burmi Oud. Shi kuma wannan kamfanin a Indiya yake. Sannan akwai Surratti, shi ma kamfani ne kuma suna ɗauko kaya a cikin shi, shi ma a Saudiya yake. Akwai Nasim, akwai Za'afaran, akwai Latafa. Shu ƙawata suna da yawa idan na ce zan faɗa miki za mu ɓata lokaci sosai a gurin nan. Abin sai kin je sannan za ki tabbatar. Ai kuwa idan haka ne ƙawata, lalle ya kamata a ce ni ma na ziyarci wannan shago domin sayan nagari mai da kuɗi gida, ko ba haka ba? Ƙwarai kuwa ƙawata. Ai sai ma kin je sannan zaki tabbatar da lalle siyan nagari mai da kuɗi gida. To ƙawata, zan so kafin mu rabu ki ƙara tunasar da ni a inda wannan shagon yake, ta yadda zan samu sauƙin samun sa ba tare da na sha wahala ba. Shi dai wannan shago kamar yadda na faɗa miki yana a Kano ne a kasuwar Sabon Gari, wato a Jambulo, yana nan a Block A, shago mai namba 226. Sannan ba a nan suka tsaya ba, suna ba da tsarin kalolin turarukansu na kamfani daban-daban, suna da turaruka kala-kala ƙawata. Kyan gani bari na tafi saboda rana tana ƙara yi. Siyan nagari mai da kuɗi gida. Muna maraba da dukkan masu siyan ɗaiɗai ko sari. Mun gode.